العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ولا هادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نعم. Fasali na 9.
فيما تضمنته سورة الفتح من كرامته صلى الله عليه وسلم.
Malam ya ce cikin abin da Suratul Fatahi ta kunshe daga cikin girmame-girmame na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Suratul Fatahi ta tara.
نعم.
Idan ka karanta Suratul Fatihi, ka ba aya ɗaya bayan ɗaya, daga aya ta farko zuwa aya ta 10, to a nan fa za ka cire hularka. Ba magana ake ta mutum da mutum ba, magana ake ta mahalicin kowa, mahalicin komai, wanda ya zazzaga girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan sura. Na'am.
قال الله تعالى:
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa:
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Haƙiƙa ya Rasulallahi, mun yi maka buɗi gare ka, buɗi wanda yake mabayyani, in ji Ubangiji.
صلى الله عليه وسلم. إلى قوله تعالى.
In ji Ubangiji.
نعم.
Ubangiji ne ke faɗa.
إلى قوله تعالى:
Har zuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki: Yadullahi fauqa aidihim.
يد الله فوق أيديهم.
Yadullahi, wato hannun Ubangiji, fauqa aidihim shine sama da ainihin a sama da hannayensu. Lokacin da ake bai'a, kowanne ya zo ya sa hannunsa, wannan ya sa, wannan ya sa, manzan Allah sai ya ɗora hannunsa a kai.
صلى الله
To da ya ɗora, sai Ubangiji ya ce wannan hannun ba hannun manzan Allah ba ne. In ji Allah ya ce hannuna ne. Kuma ba wanda ya isa ce ba haka ba. Allah ne da kansa ya faɗa, yadullahi fawqa aydihim. In ka ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Wannan yana daga cikin khasa'isu na annabi. Babu ko da annabi, wani annabi a cikin annabawa Allah bai masa haka ba. Liyaghfira laka Allahu. Da a ce a cikin annabawa akwai wani annabi da Allah ya ce na gafarta ma abin da kai da wanda za ka yi gaba, to da in an tashi alkiyama da ba za su ce a je wajen wane ba, ni ba zan iya ba, da ba zan iya ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, aka ce da shi liyaghfira laka Allahu ma taqaddama, duk abin da kai a gaba, a baya kafin yanzu, in hakan ta faru to bata ma faru ba. Allah ya ce na yafe. Wa ma ta'akhkhara, a gaba in zai yiwu ka yi, to na yafe ya Rasulullahi. Yanzu duk wannan abin da Allah yake faɗa baka gane ba har yanzu? Har yanzu baka gane annabi ba? Har yanzu ka kasa gane girman manzan Allah? To wai me kake so a gaya ma? Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasaran aziza. Na'am.
تضمنت هذه الآيات
Waɗannan ayoyi sun ƙunsa
من فضله.
wasana ya alaihi, sun ƙunsa falaloli, falalarsa da kirari gare shi,
نعم. نعم، وكريم منزلته عند الله تعالى.
da girmama wato matsayinsa a gurin Allah Maɗaukakin sarki, da ainihin ni'imar da i gare shi.
ونعمته لديه. نعم، ما يقصر الوصف.
Alantihai ilaihi, wato taƙaita sifata shi Sifatawa gabarin tikewa zuwa gare shi.
نعم. Na'am.
Duk wanda ya ce bari na ɗauka na yi bayanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ban rage ma ba, in dai sunansa halitta, ya ce bari zan yi bayanin annabi, to kawai zai faɗa abin da zai faɗa ne. A ce an kai ƙarshe an ƙura maleji ya faɗi komai, to ba zai yiwu ba. Wanda duk sakan sai Allah ya ƙara, duk sakan sai Allah ya ƙara. A awa ɗaya sakan nawa ne? A minti ɗaya sakan 60 ko? Sakan 60 shi ke minti ɗaya. To a minti 60, a minti ɗaya, duka minti Allah ne kaɗai ya san me Allah ya ƙara wa annabi. A awa ɗaya Allah ne kaɗai ya sani. Yaya ɗan adam ko halitta za ta iya gane waye annabi ko matsayin manzon Allah? Ba zai yiwu ba. Na'am.
فابتدأ عز وجل بإعلامه.
Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya fara da ainihin sanar da shi.
نعم، بما قضاه له.
Min alqada'il bayyini bi zuhurihi. Ubangiji maɗaukakin sarki abin da ya fara, sai ya fara bayyanar masa ainihin da abin da yake kaddara ne gare shi, abin da ya kaddara masa duka manzo Ubangiji sai ya ainihin bayyana masa shi.
نعم، بظهوره وغلبته.
Wa galabatihi ala aduwihi. Ubangiji ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rinjayen da ya bashi akan magautansa, makiyansa. Ya nasarar da zai yi sai da Ubangiji ya sanar da shi.
نعم، وعلو كلمته.
Da ɗaukakar wato kalmarsa, ita ce la ilaha illallah.
نعم، وشريعته.
Da shari'arsa.
وأنه مغفور له.
Aka ce shi ya Rasulallah maghfurun lahu, abin yi wa gafara ne, an gafarta masa tuni.
Sallallahu. نعم، غير مؤاخذ بما كان.
Ba za a kama shi da abin da ya kasance ba, ko da abin ya kasance Allah ya riga ya ce ya gafarta, ba zai dawo kuma ya ce a ba. Wa ma yakunu, da abin da nan gaba zai iya kasancewa.
نعم، قال بعضهم.
To manzan Allah ba wanda yi A baya bai ba, a gaba ma bai ba.
صلى الله عليه وسلم. نعم. قال بعضهم.
Shashi suka ce
أراد غفران.
Ana nufin gafara.
ما وقع وما لم يقع.
Abin da ya afku da wanda bai afku ba.
أي أنك مغفور لك.
Ai bari. Sai ya Rasulallah abin gafartawa ne gare ka.
نعم، وقال مكي.
Makiyu ya ce
جعل الله المنة سببا للمغفرة.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya sanya baiwa ta zama sababi ne na gafara.
نعم، وكل من عنده.
Dukka daga gare shi ne.
لا إله غيره.
Babu wani ubangiji waninsa.
منة بعد منة.
Baiwa bayan baiwa.
نعم، وفضلا بعد فضل.
Falala bayan falala. In ka zauna da annabi, Idan ka ga falala a nan, ka ga baiwa a nan, minti ɗaya ba za ka yi ba za ka ƙara ganin wata wacce tafi waccan.
صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. ثم قال.
Sannan Ubangiji ya ce
ويتم نعمته عليك.
E, ya cika ni'imarsa gare ka.
نعم، قيل.
Ƙila aka ce
بخضوع من تكبر لك.
Da ainihin ƙasƙanta wanda ya girman kai gare ka.
نعم، وقيل.
Wakila aka ce
بفتح مكة والطائف.
Da buɗe Makka da Ɗa'if. Ita Sayyidina Ibrahim ya yi addu'a akan Makka cewa Allah kada ya ba wa wani tasiri da zai ainihin yi nasara akan Makka. Amma da yake shugaba ne, sai Allah ya ce to na ɗauke wannan, kai kaɗai na baka, shiga ka kama ta. Ya shiga kuma ya kama ta, shine buɗe Maka. An gane ko?
نعم. وقيل.
Wakila aka ce
يرفع ذكرك في الدنيا.
Ana nufin zai ɗaukaka ambatanka a duniya. Gashi kuwa komai ƙinka da annabi dole ka haƙura, dan a gidanka ma ana ambatansa. In kai baka ambace shi ba, gaɓunan kama na ambatansa. In baka ambace shi ba, dabbobin da suke gidanka sun san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
عليه وسلم. وينصرك.
Wayan suruka, Zai taimake ka.
ويغفر لك.
Kuma ya gafara gare ka.
فأعلمه بتمام نعمته عليه.
Ya sanar da shi da cika ni'imarsa gare shi.
بخضوع متكبر عدوه له.
Wato da ƙasƙanta waɗanda suka yi girman kai na magautansa gare shi.
نعم، وفتح أهم البلاد عليه.
Da bashi damar buɗe wato mafifitan garuruwa a gare ga manzan Allah sallama Wato garuruwan da suke a hammu mafifita a wajensa.
صلى الله عليه وسلم.
Manzan Allah sallama yana son waɗannan garuruwan, to Allah ya ce na baka su.
وأحبها له.
Mafi son garuruwan, duk garin da annabi ya fi so sai da Allah ya bashi shi.
نعم، ورفع ذكره.
Da ainihin ambatan, wato ɗaga ambatansa.
وهدايته.
Shi a ce ɗaga ambatan annabi, wato duk abin da ka ji Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, girman nasa ya iso, halitta ba za ta iya ƙididdige wannan abun ba. To shi yasa girman manzan Allah da matsayinsa a gurin Allah, shi kaɗai Allah yake cewa masoyi, shi kaɗai ne masoyi. In ka ji ka samu soyayyar Allah, ina rantse muku da Allah, ka je masa da manzan Allah. Idan a tafiyarka ka rasa annabi, to ka rasa komai a gurin Allah. Saboda haka akwai abubuwa wanda Allah yake so da bayi. Lallai abubuwa guda uku da nake yawan maimaitawa, lallai ɗan adam ko musulmi ya kasance kar a raba shi da wannan. Lokacin da za a ambaci sunan manzan Allah, ka ji cewa an ambato ma wani abu, in dai ba Allah za a faɗa ba, to an ƙura maleji. Zuciyarka ta karɓi haka. Abu na biyu, harshenka lokacin da za ka faɗi wani abu da ya shafi annabi, ya zama na kayi cikakkiyar nutsuwa, saboda nazarun lahi yana nan yana kallon ka gaba ɗaya. Nazarun lahi yana nan yana ido ne za a ce da ido, kamar mutum a ce yana kallon ka, me za ka ce? Kuma kowaye kai zamiya Allah shikenan ka tafi. Abu na uku shine gaɓɓunanka lokacin da aka ambaci annabi, wani irin risinawa suke. Wannan lalle lalle musulmi su kula da waɗannan abubuwa. Ko da za ka ji wani ya ce ba haka ya kamata a yi ba, ruwanka da shi, wanda a ciki a gaba za mu gani. Na'am.
وهدايته الصراط المستقيم.
Da shiryatarwarsa wato tafarki wanda yake madaidaici.
نعم، المبلغ الجنة.
Wanda yake isarwa zuwa ga aljanna.
والسعادة.
Da arziki na har abada.
ونصره النصر العزيز.
Da ainihin taimakonsa wanda yake taimako mabuwayi.
نعم، ومنته على أمته المؤمنين.
Da ainihin baiwarsa wacce yake kwarara ta a bisa al'ummar manzan Allah waɗanda suke muminai.
بالسكينة.
Ya sanya musu nutsuwa.
والطمأنينة.
Da nutsuwa. Idan aka ce duk wanda ka ga nutsuwa, to ka tambaye shi salati nawa yake yi. Amma in dai za ka yi salati, ko wanda bai shi da nutsuwar, ko wanda bai san menene nutsuwa ba, in ya kalle ka zai ce wannan nutsatsi ne. To nutsuwar ba ta samuwa sai an samu sirrin nutsuwar. Menene sirrin nutsuwa? Shine manzan Allah. Wani rikici ko rikicewa duka Allah zai cire ma. To in kana so ka samu wannan, ka yi salati da yawa. Idan kai salati da yawa, duniya dai ba za ta baka wahala ba, sai dai kai ka bata. An fahimta ko? Ka yi salati da yawa, ba da wasa ba. Ka ware wani lokaci wanda salati kawai za ka yi ta yi. Duk wani bakin cikin ka Allah sai ya ture ma shi. Na'am.
نعم، التي جعلها في قلوبهم.
Wacce Allah yake sanya ta cikin zukatansu.
نعم، وبشارتهم.
Da ainihin bishararsu.
بما لهم عند ربهم بعد.
Wanda Ubangiji Yake faɗa a kansu.
وفوزهم العظيم.
Da ainihin kuɓutarsu wacce take mai girma.
نعم، والعفو عنهم.
Da yin afuwa gare su.
والستر لذنوبهم.
Da sitircewa ga zunubansu.
وهلاك عدوه في الدنيا والآخرة.
Da halakar da magautansu a duniya da lahira.
ولعنهم.
Da tsine musu.
وبعدهم من رحمته.
Da nisanta su daga rahamarsa.
وسوء منقلبهم.
Da ainihin mummunar majuyarsu.
نعم، ثم قال: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Sannan ya ce: Ya Rasulallahi, haƙiƙa ya annabiyallahi, haƙiƙa mun turo ka shahidan, ka zama mai shaida kanka kenan, wa mubashiran, ka zama mai bishara, wa naziran, ka zama mai gargaɗi.
الآية.
Ka karanta wannan ayar.
فعد محاسنه.
Ya ƙidaya kyawawansa.
وخصائصه.
Da ainihin wato khasa'isun su, abubuwa da suka keɓance shi.
نعم، من شهادته.
Ala ummatihi li nafsihi.
Na'am.
Da shaidarsa akan al'ummarsa, a kansa da kansa.
Na'am.
Kowace al'umma idan ta zo ranar alkiyama, wato girmanka, girman babanka, yanzu da wanda babansa shugaban ƙasa ne da wanda babansa talaka ne, idan suka zo ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne? Amma uba ai uba ne, haka ne? Haka ne? To me yasa wannan ya ɗara ka? Saboda akwai wata baiwa da uban yake da ita fiye da ta naka baba. Haka ne? Anya da haka ne? To in ana maganar tsantsar baiwar da Allah ya kwankwada, in aka zo wajen annabi, ita kanta baiwar ma an fi ƙarfinta. Ita kanta baiwar wacce za a ce wannan sunanta baiwa, in ta zo wajen manzon Allah, ita ma ɗauki take nema. Ba za a gane ba ko? Na'am.
بتبليغه الرسالة لهم.
Da isarwarsa ar-risala kenan gare su.
نعم، وقيل شاهدا لهم بالتوحيد.
Wakila aka ce Shahidan lahum, shi manzan Allah mai shaida ne gare su, bi tauhidi, da ainihin kadaitawa, kadaita Allah.
Na'am.
Wancan kowace al'umma idan ta zo ranar alkiyama, za a tambayi al'ummar a ce, ya isar muku? Za a ce, kai ka isar? Eh, na isar. Ku al'umma, ya isar muku? Su ce ba su bai isar mana ba. Mu al'ummar annabi, mu ne za mu yi shaida. To idan muka yi shaida, to ai za a zo kanmu. To idan aka zo kanmu, mu kuma waye zai mana shaida? Sai annabinmu ne zai zo.
Sallallahu.
Dan Allah, wannan ba gata ba ne a ce babanka ne zai ma shaida? Ta wani bawan Allah ya zo mutuwa. To ita uwarsa, kowa in ya zo, ɗayansa, ‘ya'yanta duk sun mutu sai kansa, sai take tausayinsa, sai take hawaye. Ya ce, "Umma, me yasa kike kuka?" Ta ce, "Saboda mutuwa za ka yi." Sai kyalkyale mata da dariya. Ta ce, "Yaya za ka mutu kana dariya?" Ya ce, "Idan mun je lahira, wane ne zai mana hisabi? In an je hisabi, wane ne zai yi? Allah wani zai sa ya yi hisabi ko da kansa zai?" Sai ta ce da kansa zai. Sai sake tuntsirewa da dariya. Ta ce, "Me yasa kake dariya?" Ya ce, "Ai na san in dai babba ne, in dai babban ne da gaske ya zo," ya ce, "sama sama zai binkita, ba zai binkita can ƙasa ba." Saboda haka babba yana da kau da kai ko? Yanzu ko ɗan sanda ne ya kama ka, idan aka ce marar ko ba shi da komai, ya sunansa? Kurtu ko? Ba komai. Idan ka dinga magiya yana kau da kai, sai ka sha mamaki ko? Amma sai ka haɗu da mai caɓa-caɓa, a ce girma ya zo yi, ka je ka kama kafa da shi, ya ce, "Kai, wai menene ne? Kaza kaza kaza." Yanzu yanzu nan sai ya salbin dan abin, ya ce ka shige waƙa. Haka ne ko? Sai baka hanya ma ko?
Saboda duk in ka girma, ka girma kawai. An gane ko? Shi kuma shi ba so yake sai ka san shi yana da girma ba. Wanda ya girma baya neman ka san yana da girma, amma wanda bai girma ba, duk hanyar da zai biya nuna ma shi babba ne, sai ya nuna ma. Haka ne?
Ne wala.
Ba ku gane ba har yanzu. Wanda ya isa baya cewa ni wane ne. Duk abin da ka zo za ka yi ma zai rabu da kai, har zuwa lokacin da kuka rabu ka gano cewa na ga kun yi magana, ka san waye? Ce a'a, ban san shi ba. Ai kaza ne, sai ka gigice. Haka ne ko? Amma wanda bai isa ba sai ga yayi. Shi sa iyaye, wato magabata sufaye, idan kana jin labarin wane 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 wane, to idan ka zo ka riske shi sai ka ce anya kwashi ne. Wani mutum ya taho daga nesa ya zo wajen Imam Malik, ya same shi a bayan gari akan yashi ya kwanta. Ya zo ya sallama da shi, ya gaisa, ya ce da Allah kwatance yake so a yi masa. Ya ce ina? Ya ce an ce akwai Imamu Darul Hijira. Sai ce Imamu Darul Hijira? Ya ce ni ne. Kai ne? Ya ce eh. Kai ne? Ya ce eh. Kuma bai canja ba, ina kan yashin ya shi gida. Kai ne? Ya ce eh. Ce to tambayoyi ne da ni guda 100, an ce ko 30 bai iya ansawa ba. Da ya tambaye ya ce ban sani ba, ya tambaye shi ban sani ba, da ya tambaye shi wacce ya sani ya ce kaza ne. Ya ce da shi anya ko kai ne da Imamu Darul Hijira? Ya ce ni ne. Me yasa? Saboda ya riga ya kai, baya tunanin ka ce bai kai ba ko kar ya kai. An gane? Amma wanda bai kai ba, kullum babba babba a wannan ɗinsa, ƙoƙarinsa kullum shine yaya za a yi ka yarda shi, ko baka gane ba. Ko a makaranta ne, institute, idan ka je da wanda aka fike shi yanzu digiri ne da shi, amma aka ɗauke shi lecturer, ya zo yana ɗaukan ku, da wanda dakta ne ya kai matsayin misali prof, ya zo zai ɗauke ka, in ba an gaya ma prof ba ne ma ba za a gane ba, saboda ƙasan da zai yi yana lallauya abubuwan yadda za ka gane. Shi kuma wancan yana ɗauko harsh word, yana ɓarinsa, yana so ka gane. Ba wai su damuwa ka gane abin ba, a'a, shi babban burinsa ka gane fa shi ba sa'an ka ba ne, ko ba fahimta ba. Amma shi wancan ya riga ya kai, ko yanzu ka zama prof, senior ka ne, ba wani abu da yake nema, ko kowansa kawai ka gane. In ka gane, ranar da ka ci karo da wani littafinsa da ya rubuta, to za ka iya gane cewa kai, ko kuma waɗanda suke wannan mutsitsika kun sai suka haɗu da shi, kaga suna zube masa, ai ba sai an ce waye wannan. Haka ne ko? To saboda haka wanda Allah ya bashi, ko a malinta ne, wanda Allah ya bashi, za ga baya neman wai wani abu na wai lalle sai an ce wai shi wane ko wane ne, wannan duk bai dame shi ba. Amma duk wanda bai kai hakan ba, to shi kuma babban burinsa duk inda ya shiga so yake ya nuna cewa fa shi as malam, ko haka ne ko? To haka abin yake. To saboda haka idan Allah ya tashi alkiyama, za a zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce da annabi, ga al'ummarka, zai mana shaida. An fahimta ko? Zai wa kansa da kansa shaida. A shari'ar musulunci, idan wani abu ya haɗa ka da annabi, shi da kansa shine mai shari'ar kuma shine shaidar kansa da kansa. To a lahira ma haka ne. An fahimta ko?
Sallallahu alaihi wasallam. Wa mubashiran li ummatihi bithawabi.
Shi manzo Allah mai bishara ne ga al'ummarsa bis thawabi, da lada.
Na'am, wakila.
Wakila aka ce Bil magfirati, da gafara.
bil maghfirati.
Wa munziran aduwahu bil azabi.
Mai gargaɗi ne da magautansa da azaba.
Na'am, wakila.
Wakila aka ce.
Muhazziran min ad-dalalati.
Mai ainihin tsawatarwa ne daga ɓata.
Liyu'mina billahi.
Dan su yi imani da Allah.
Thumma bihi.
Sannan su yi imani da shi. Lallai in ka ce ka yi imani da Allah bai zama imani ba sai ka yi imani da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Man sabaqat lahu min Allahi al-husna.
Wanda ainihin kyautatawa ya rigaye shi daga Allah.
Na'am, wa yu'azziruhu.
To sai ya girmama manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, ganin girman annabi da girmama shi da jin girma ba tarin karatu ba ne. An ji? Ba tarin karatu ba ne, ikhtiyari ne, zaɓa ce Allah yake zaɓinka. Idan ya ce da kai, kawai da kai. Allah, Allah ka ƙaddara da mu a ciki. Ganin girman annabi wannan ibada ce, kuma babu ibada da ta kai ta. Idan da za a samu la ilaha illallahunka babu annabi a cikinta, shin ta zama la ilaha illallah? Ba ta zama ba. Da wani zai zo ya ce ashhadu an la, ya ce za musulunta, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ya faɗa, ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya ce nan faɗa, na yadda can, amma nan gaskiya a'a. Amma duk abu na addini zai yi, amma nan dai ba zai ba. Shin ya musulunta? Ya ashhadu an la ilaha illallah, ya ce to a ce wa ashhadu anna Isa rasulullahi. Ai haka ne ko? Isa rasulullahi ne, haka ne? Shin ya musulunta? Bai musulunta ba. Dalla an gane?
Ay yujillunahu.
To saboda haka a baka damar da zaka girmama annabi, wallahi Allah ya game ma komai. An ji ko? Ka ji a zuciyarka in ka tuna annabi, ko in aka faɗi wani abu a sha'anin annabi, an aka taɓo wani abu, kai ta kuka.
Na'am, yujillunahu.
Suna girmama shi.
Na'am, wakila.
Wakila aka ce.
Yansurunahu.
Wato yu'azziruhu.
Na'am.
Shine ayyu yujillunahu.
Na'am.
Wakila aka ce yansurunahu, wai girmama shi nan shine yansurunahu, a taimaka masa.
Na'am, wakila.
Wakila aka ce.
Yubalighuna fi ta'zimihi.
A to nan fa shine muka ɗauka mu. Yubalighuna fi ta'zimihi, ku kai matuƙa ƙure maleji wajen girmama shi. To wannan shine matafiyar sufaye da 'yan ɗariƙa. An fahimta ko? Idan aka ce annabi, to gigicewa suke gaba ɗaya, su kansu ma manta ga kansu suke, ballantana su tuna akwai wani. An fahimta ko? Na'am.
Wa yuwaqqiruhu.
Eh, da jin girmansa.
Ay yu'azzimunahu.
Ais da girmama shi.
Wa qara'ahu ba'duhum.
Shashin su haka ya karanta.
Wa yu'azzizuhu.
Maimakon yu'azziruhu, akwai ƙira'ar da ake cewa yu'azzizuhu.
Baza.
Biza aini.
Min al-izzi.
Min al-izzi, na daga buwayarwa.
Na'am, wal aktharu.
Mafi yawa.
Wal azharu.
Mafi bayyana.
Anna hadha.
Cewa wannan yana cikin haƙƙin annabi.
Muhammadin Sallallahu alaihi
Duk mutumin da bai girmama annabi ba, bai ji girmansa ba a zahiri da baɗini, to bai ba wa annabi haƙƙi daga cikin haƙoƙinsa ba. An ji?
Na'am.
Daga cikin hukuk wanda Allah yake nema a baiwa annabi shine ganin girmansa da jin girmansa.
Thumma qala.
Sannan ya ce.
Wa tusabbihuhu.
Wa tusabbihuhu al-fathi.
Na'am, fa hadha.
Raji'un ila Allah ta'ala, wannan mai komawa ne zuwa ga Allah maɗaukaki.
Qala ibn Ata'in.
Dan Ada'i ya ce.
Jumi'a lin nabi sallallahu alaihi wasallam.
An tattare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ni'amun.
Ni'amun, ni'imomi.
Na'am.
Fi hadhihi sura, a wannan sura.
Mukhtalifatun.
Muhtalifatun, waɗanda suke Wato sun saba da juna.
من الفتح المبين.
Na daga fatahi mubini, inna fatahna laka fatahan mubinan, kaga ɗaya kenan. Wa hiya min a'lamil ijaba.
والمغفرة.
Wal maghfirati na ɗaya, na biyu kenan, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
وهي من أعلام المحبة.
Min a'lamil mahabba, soyayya kenan.
وتمام النعمة.
Cikar ni'ima kuma.
وهي من أعلام الاختصاص.
Yana daga al-ikhtisas wanda shi aka keɓanta da shi.
نعم. والهداية.
Wal hidaya, da ainihin shiriya.
وهي من أعلام الولاية.
Yana daga min alamil wilaya kenan.
نعم. فالمغفرة.
Kaga fal maghfiratu, kaga gafara.
تبرئة من العيوب.
To a bar kubutarwa ce daga aibobi. Duk wanda aka ce an masa gafara, to wani aibi kuma zaka faɗa? Wani aibi zaka faɗa a kansa?
Babu.
Babu ko? To annabi, duk tunanin da za ka yi, ba fa za ka iya gano akwai wani abu da iwa Allah wanda ba daidai ba. An ji?
Na'am.
Babu. Amma duk da haka Ubangiji ya ce inda akwai na yafi, nan gaba ma in akwai wani zai yiwu ka yi, na yafi. An ji ko?
نعم.
Har yanzu baka gano girman annabi ba?
نعم.
Har yanzu mu ne muke ta faɗa, har yanzu kai ka kasa ganowa.
وتمام النعمة.
Da cikar ni'ima.
إبلاغ الدرجة الكاملة.
Shine isar cikakkiyar daraja.
نعم. والهداية.
Wal hidayati, da shiriya.
وهي الدعوة إلى المشاهدة.
Shine addawa ila mushahada.
نعم. وقال جعفر بن محمد من تمام نعمته عليه
Yace yana daga cikar ni'imarsa gare shi
أن جعله حبيبه.
Da yace shi manzan Allah masoyinsa ne.
نعم. وأقسم بحياته.
Allah ya ce na ran da kuma Ubangiji da ya rantse ya ce la'amruka, na rantse da rayuwarka.
نعم. ونسخ به شرائع غيره.
Ya ce kuma Ubangiji ya share, ya goge dukkan wata shari'a, duk wata shari'a ta wani annabi wanda yake mai shari'a ne, a yau a goge take da shari'ar manzan Allah Sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم. وعرج به إلى المحل الأعلى.
Ubangiji ya tafiya da shi, ya hau da shi zuwa ga wani bigire wanda yake maɗaukaki, shine sama.
نعم. وحفظه في المعراج.
Ya kiyaye shi daga mi'iraji. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i. Duka technology da ake ta magana a kai, an sani, waɗanda suka yi ilimi na sararin samaniya sun tabbatar da cewa akwai gejin da idan ka kai a sama, to babu wani abu wanda zai iya dawowa kuma, shikenan sai ta gaba. Ai an san haka ko? Eh, akwai suna faɗa cewa a iliminsu da suka yi cewa idan akwai gurin da idan ka kai, akwai adadin tafiyar da za ka yi sama, to daga nan ba kai ba dawowa. Ko da jirgi ne zai kai wannan, to babu maganar dawowa a nan, shikenan sai abin da Allah ya yi. To an tafi da annabi ya shige irin wannan gurin ma, ya je ya dawo. Akwai gurin da in an je, iskar da ba iskar da kai za ta iya ma amfani babu. In ka je nan mutuwa za ka yi, saboda ba iskar. Wannan iskar da muke shaƙa akwai iya gejinta, daga nan doron ƙasa zuwa sama akwai gejinta, akwai inda in ka shige babu. To maza Allah ka tabbatar ya shige, kuma ba wata oxygen aka sa mar ba, ba wata safaya iska aka ɗiba a nan aka tafi da ita ba, haka ya tafi kuma ya je ya dawo lafiya. Har yanzu baka gano girman nasa ba?
صلى الله عليه
Har yanzu ka kasa gane wane ne? Har yanzu kana kallonsa a mutum ɗin? An fahimta?
حتى ما زاغ البصر
Sannan mazala Isra'i da yayi, ana da ikon da Ubangiji in ya ga dama rufe ido zai kawai gan shi a inda Allah yake so ya gan shi. Haka ne? Amma bai ba, sai aka turo aka ce ya zo daga gidansa, ko kuma ainihin daga gidan Ummu Hani, ko kuma a'a daga Ka'aba, kamar yadda hadisan Aka sami ikhtila, aka samu bambance bambance na ruwaya. To saboda haka aka zo aka ɗauko buraka aka bashi, ya hau ya tafi har ya je. Duk wannan kana tunanin babu wasu hikimomi da suke ciki wanda Allah ya kunsa a nan a wannan tafiyar? Daga nan aka haɗu da annabawa, suka haɗu yi musu sallah. Kana tunanin nan ma duk ba wani ilimi wanda yake ciki? Daga nan aka tafi Sidratul Muntaha, aka hau sama, aka tsinci wasu daga cikin annabawan suka taya shi lale, aka tafi da shi, aka je su gaisa da wannan, su gaisa da wannan, su gaisa da wannan, aka shige. Kana tunanin babu wata hikima? Har yanzu ka kasa ganewa ne?
حتى ما زاغ البصر وما
Hatta ma zagal basar wa ma daga.
وبعثه إلى الأحمر والأسود.
Annabi Allah ya turo shi zuwa ja da kuma baki.
وأحل له ولأمته الغنائم.
Ubangiji ya halatta masa, ya halatta wa al'ummarsa ganimomi. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani annabi in ya je yaƙi ya dawo, ganima in an samo sai a haɗa ta akan kunna mata wuta, shikenan. Idan aka haɗa ta sai wuta ta zo ta cinye, shikenan an gama. Amma al'ummar manzon Allah idan ta samo sai a raba. An gane ko?
وجعله شفيعا مشفعا.
Aka sanya shi shafi'an mushaffa'an.
نعم، وسيد ولد آدم.
Aka sanya manzan Allah ya zama in dai sunanka ɗan adam, to manzan Allah shine shugabanka.
نعم، وقرن ذكره بذكره.
Ya gwama ambatansa da ambatansa. Waye yake wannan ne? Allah ko? Eh, in ka ambaci manzan Allah to za ka ambace shi. Ƙarshen zikirinmu shine la ilaha illallah. In ka ce la ilaha illallah, ka faɗi gaba ɗaya, baka faɗi gaba ɗaya ba. Cikar la ilaha illallah ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ya ce ya sanya ambatan annabi ma zikiri ne. Yanzu da za ka dinga Muhammadun Rasulullah, ka ɗau carbin kana Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, zikiri kake. Yanzu wani yana nan yana cewa kai ka ji shi. Ko ka ki Allah dole ka yarda.
ورضاه برضاه.
Waridahu biridai, kuma yardar annabi, idan annabi ya yarda da kai, to tabbas Allah ya yarda da kai.
نعم، وجعله أحد ركن التوحيد.
Ya sanya shi, ya sanya annabi ɗaya daga cikin rukunan addini.
Na'am.
Eh mana, rukunin tauhidi, rukunan kaɗaita Allah. In ka ce kalmar mu gaba ɗaya akwai shahada ko?
نعم.
Akwai sallah, akwai azumi, akwai aikin haji. Wanne ne ɗayan? Akwai zakka. Biyar kenan ko? Biyar. To rukunin farko ya yake? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan. In ka isa, in aka ce ashhadu an la ilaha illallah, to kar ka karasa, ka gani ka musulunta? Baka musulunta ba ko? To wannan cikon Allah ya ce na sanya shi ya zama ɗaya daga cikin rukunan musulunci. An gani?
ثم قال: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله.
Sannan ya ce: Ya Rasulallahi, hakika waɗanda suka zo suka yi ma mubaya'a, su fa ba da kai aka yi mubaya'an nan ba.
Sallallahu alaihi
Kai tun da kake ka taɓa jin Allah yana gaya wani mutum ko annabi irin wannan? Innama yubayi'una Allah. Ka gaya musu da Allah suka yi wannan mubaya'a. An ji ko ba gane ba? Mubaya'an nan da suka yi, to da Allah suka yi. Na'am.
يعني بيعة الرضوان.
Ya'ani yana nufin Ana nufin a bai'atul Ridwan.
أي إنما يبايعون الله
Ai kadai dai suna yin mubaya ne da Ubangiji
ببيعتهم إياك.
Da suka yi ma mubaya.
يد الله فوق أيديهم.
Wato yadullahi fawqa aydihim, wato Ubangiji hannunsa shine sama da nasu.
نعم، يريد عند البيعة.
Yuridu yana nufin inda albai'ati, yayin bai'a.
قيل قوة الله.
Kila aka ce Quwwatullahi.
وقيل ثوابه.
Wakila aka ce Yana nufin sawabuhu.
وقيل منته.
Wakila aka ce Minnatuhu, baiwarsa.
وقيل عقده.
Wakila aka ce Aqaduhu.
نعم، وهذه استعارات.
Wa hadhihi, waɗannan isti'aratu, wato isti'arori ne.
نعم، وتجنيس في الكلام.
Da tajnisi fil kalami, cikin zance.
نعم، وتأكيد.
Wa ta'kidun, da ƙarfafawa, li aqdi bai'atihim iyahu, da ainihin ƙulla bai'arsu da shi.
نعم، وعظم شأن المبايع صلى الله عليه وسلم.
Da girmama sha'anin mubayi'ar manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. وقد يكون هذا
A haƙiƙa yakunu hadha, yakunu min hadha ne ko?
نعم.
Wa qad yakunu, haƙiƙa yana kasancewa, min hadha, daga wannan, qauluhu ta'ala.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم.
Allah ya ce falam taqtuluhum, lokacin da aka je yaƙi, ana yaƙi, sahabbai suna ta kashe su. Allah ya ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Lokacin da kuka zo kuna ta kashe su, ba ku ne kuke kisan ba. Allah ya ce ni ne.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى.
Yayin da kai jifa, manzo Allah ya dintsi wato ƙasa, ya yi jifa da ita, gaba ɗayan sai da ta cika musu ido, suka arce. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ya ce ni ne na yi, ba kai ba ne.
وإن كان الأول
Wa in kana al-awwalu, idan na farko ya zamo a cikin babi na majazi,
في باب المجاز وهذا في باب الحقيقة.
To wannan yana cikin babin haƙiƙa.
نعم، لأن القاتل
Domin alƙatila da mai kisa da mai jifa a haƙiƙa Shine Allah.
والرامي بالحقيقة هو الله. نعم، وهو خالق فعله
Shine mai halittar aikinsa.
ورميه وقدرته عليه.
Shine mai jifan. Shine mai ƙudurarsa a kansa.
ومشيئته.
Da mashi'arsa.
ولأنه ليس في قدرة البشر
Domin cewa shi wato mutum ba shi da iko akan wannan.
نعم، توصيل تلك الرمية
Ya sadar da wancan jifan yadda aka ainihin sadar da ita.
حيث وصلت نعم، حتى لم يبق منهم
Har ya zama babu wanda i saura daga cikinsu
من لم تملأ عينه.
Wato ba tare da ainihin idanunsa ya cika da ƙasa ba.
نعم، وكذلك القتل الملائكة لهم
Hakanan kisan mala'iku gare su A haƙiƙa.
حقيقة. وقد قيل
Wa qad qila, haƙiƙa an ce a cikin wannan ayar daban
في هذه الآية الأخرى إنها على المجاز
cewa alal majazi ne.
نعم، العربي ومقابلة اللفظ ومناسبته.
Da muƙabalar lafazi. Da munasabarsa.
أي ما قتلتموهم
Ai ba su suka kashe su ba.
وما رميتهم أنت.
Ba su suka jifan su ba kai.
نعم، إذ رميت
Yayin da kai jifan.
وجوههم.
Bil hasa.
نعم.
A fusakunsu da ƙasa ko tsakonkwani.
Na'am, walakin Allah.
Watturabi, da ƙasa. Walakin Allah, sai dai cewa Allah ne rama ya jifa qulubuhum, da zukatansu.
Rama بالجزاء.
Da ainihin razani.
أي منفعة الرمي
Ai anna manfa'atir rami
كانت من فعل الله.
kana ta zamo yana daga cikin aikin Allah.
فهو القاتل والرامي.
Shine mai kisan kuma shine mai jifan.
نعم، بالمعنى.
A cikin ma'ana.
وأنت بالاسم.
Wa anta bil ismi, kai kuma a suna.
نعم.
Alhamdulillah.
الحمد لله.
Amin ya Allah.
كرمك الله.
Na'am.
Na ga wani hadisi ma da yake cewa wa man zakaraka